Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aimana wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. A nan Kano kuwa sosai aka fara shirye-shirye, ba wasu event za su yi ba, dinner ce kawai ranar Juma'a. Washe gari a ɗaura aure a wuce da amarya Jigawa. Ranar Lahadi Hajiya za ta yi nata yinin, Litinin su wuce Abuja inda amarya za ta tare. Sosai Abbas ya gyara gidansa ya zuba komai na buƙata. Bai bari su Aimana sun yi komai ba duk da nacin da yayan Mansur ya yi, amma ya ce su bar komai shi zai yi. Gida ya yi kyau sosai. Anti Ummi da ta je ta gano ranar da za su dawo Kano sai yaba gidan take yi, a jirgi ma ta cika Mansur da surutu duk akan gidan. Yau Juma'a tun yamma kowa ke ta shirye-shiryen tafiya wajen dinner wadda za a fara ƙarfe 7. Waje ya yi kyau sosai, musamman ango da amarya, kowa ka gani yana cikin farin ciki. Dangin ango ba su da yawa sosai, kusan dangin Aimana su suka fi yawa a wajen. An ci an sha an gwangwaje. Amarya da ango sun rausaya. Wajen 10 na dare aka tashi saboda gargaɗin da daɗi ya yi kar a yi dare. Aimana gaba ɗaya ba ta jin daɗi, musamman da ta ga babu Almustapha a wajen dinner, don har Sumayya ta gani a wajen. Hakan yasa suna dawowa gida ta shiga ɗakinta ta kullo ƙofa ta zauna a gefen gado tana danna wayar Musti. Mustapha da ke kwance a ɗakinsa ya kasa barci, ganin kiran Aimana ya yi picking call ɗin da sauri. Ya Musti, kawai sai ta fashe da kuka. Aima, kuka kuma? Kukan me kike yi a wannan daren da ya dace ki kasance cikin farin ciki? Daren da ni ne ya kamata a ce na yi kuka. Yaya shine baka zo wajen dinner ba? Ba zan iya zuwa ba Aima, na ganki da wani. Na yi nadamar zuwa garin nan ma. Ina ga jirgin safe zan bi na koma inda na fito. Yaya ka zo na ganka. Da sauri ya miƙe daga kwancen da yake ya zara makullinsa da ke ajiye a saman firij ya fito. Daidai zai fito daga gidan a mota ita kuma Sumayya ta shigo. Bai tsaya ba kamar yadda take tsayar da shi yayi gaba. Kiran wayar Aimana yayi ta fito compound ɗin gidan inda yake zaune kan ɗaya daga cikin fararen kujerun da ya gani a wajen, da alama wasu ne suka tashi a wajen. Gidan yayi shiru, kusan kowa yayi bacci, musamman da ya kasance lokacin sanyi ne. Ko ba bacci za ka yi ba sai ka dangana da ɗaki. Aimana tana hango Mustapha ta ƙarasa wajen da gudu, ta tsugunna ta fashe da kuka. Shi ma kukan yake yi, a haka Anta Hassana ta ƙaraso wajen ta tarar da su. Kukan me kike yi? Kukan munafurci ko na yaudara? Wuce ciki kafin na ci ubanki a nan wajen. Salon ki saka ciwon sa ya tashi ko mu zo muna ƙarasa biki a asibiti. Kai kuma ka wani zo gabanta kana wani kuka kamar ƙaramin yaro. Allah ya kai mu gobe, zan yi magana da Alhaji Kamal ɗin, aure za a sake yi maka. Tana gama faɗin haka ta ja hannun Aimana suka wuce ɗaki. Wai aka ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Hakan ce ta faru yau. Waje yayi waje, manyan mutane ta ko ina an taru, ana ƙoƙarin ɗaura auren Abbas da Aimana. Liman ke kira ina waliyan amarya da na ango, a matso kusa za a ɗaura aure. Alhaji Abubakar ya matso kusa suka yi ido huɗu da Alhaji Faruk mai naira. Hannu ya sa yana nuna Prof Faruk mai naira. Fuskar Alhaji babu walwala ya ce, Faruk, me ya kawo ka wajen bikin ɗana? Habu, kai dai zan ce me ka zo yi wajen ɗaurin auren ‘yata? Kana nufin Abbas ‘yarka zai aura? In ko har haka ne a dakata a dakata. Liman, kar a ɗaura wannan auren. Na rantse da Allah ɗana ba zai taɓa haɗa jini da naku ba Faruk. Prof cike da damuwa ganin yadda idanun mutane ya dawo kansu ya ce, Habu, abin da ya faru ya riga da ya wuce. Iyayenmu ne suka yi, mu ba za mu biya bashin gabar da suka yi ba. Alhaji Abubakar da ya ɗauka da zafi, huci kawai yake yi, ya kalli aminin sa Habu ya ce, Alhaji Habu, auren nan ba zai yiwu ba. Zo ka ɗaura wa Abbas aure da ‘yarka Habiba yanzu yanzun nan. Alhaji, in rai ya ɓaci hankali fa baya gushewa. Komai ya faru a manta baya. Mun riga da mun tara mutane, kuma ni ba zan ɗaura wa Habiba aure ba rana tsaka ba tare da saninta ba. Haka kace? Alhaji Abubakar ya sa'o malam malam ɗinsa ya fice daga masallacin. Mutane suka bi shi da kallo. Daidai sanda Abbas da tawagar abokanansa suka ƙaraso. A nan babansa ke gaya masa babu wannan ɗaurin auren, ya je ya nemi wata. A nan take Abbas ya faɗi ƙasa aka yi hospital da shi. Prof tsabar baƙin ciki kasa cewa komai yayi, sai bin ƙofa da yayi da kallo, ba ma ya jin abin da ke faruwa a wajen. Shi kawai ya ji sanda aka ce Fatiha, aure ya ɗauru tsakanin Almustapha Kamal Sarina da Aimana Faruk Mai Naira. Ƙoƙarin faɗuwa Alhaji Faruk yake yi, da sauri amininsa Alhaji Kamal ya riƙe shi, shi da ya Munir suka saka a mota, Munir ya ja zuwa gida. Tuni labari ya kai gida kan abin da ya faru. Ma'aruf ne ya kai labarin, hankali ya tashi sosai, musamman Aimana sanda ta ji labarin ba da Abbas aka ɗaura aure ba. Faɗuwa ta yi somammiya, Antasana ta zuba mata ruwa ta tashi, tunda ta tashi take kuka ta ki cewa komai. Ta kira wayar Abbas ya fi sau 30 ba a ɗaga ba. Mus'ab kamar ya kai wa ya Mansur duka haka ya ji, dan shine silar wannan ɗaurin auren. Ma hankali tashe ta samu Prof a ɗakinsa tana kuka. Prof, ka san abin da ka yi kuwa? Yaya za ku ɗaura mata aure da Mustapha? Ya za ku jefa yarinya a masifa? Dan Allah Aisha ki sarara min. Ni ma ban san da auren nan ba. Kin san halin masifar da na shiga lokacin da Alhaji Habu ya wulaƙanta.
Ni a gaban mutane. Mansur ne ya ɗaura auren Aimana da Mustapha, ba ni ba. Ki je ki yi masa faɗa, ni ki ƙyale ni da abin da ya dame ni. A fusace ma ta fita daga ɗakin zuwa compound inda Mansur ke tsaye, shi da sauran mazan da ba su gama watsewa ba. Hannunsa kawai ta ja zuwa ciki har ɗakin ta ta shiga da shi, ta zaunar da shi a gefen gadonta, ta zauna a ƙasa. Mansur, me yasa ka yi min haka? Me yasa da kai fushi baka yi tunanin me zai faru ba? Ina Aimana? Ya Aimana za ta iya kishi da wannan 'yar matsafan? Kana fa ganin halin da ake ciki. Yaushe ma aka samu Musti ɗin ya farfaɗo? Ma ki yi haƙuri, kaina ne ya kulle. Na rasa mafita. Mahaifin Abbas ya yi fushi, ban san me ya taɓa haɗa shi da daɗi ba. Kuma jiya na ga Mustapha da Aimana na kuka da daddare bayan mun dawo daga dina. Na yi zaton ko har yanzu tana son sa ne. Ni ba zancen so nake maka ba, abin da zai je ya dawo nake dubawa. Ma mu yi addu'a da fatan alkhairi, sannan ki sa mu auren nan albarka. Ki goge fuskar ki, kar Ammi ta ga kukan nan naki, ba za ta ji daɗi ba, za ta zaci ko ba kya son yarki ta auri ɗanta ne. Da sauri ma ta goge fuskar ta saboda abin da Mansur ɗin ya faɗa gaskiya ne. Ammi ta shigo ɗakin hankalinta a tashe, sai yanzu ne ta ji labarin abin da ya faru, saboda ba ta gidan, a nan ta kwana. Gab da za a tafi ɗaurin aure ta tafi gida, saboda ta kira wayar Mustapha sau ba adadi bai ɗaga ba, shi yasa ta je ta gano ko lafiya. Kuka take sosai tare da yi wa Mansur faɗan abin da ya aikata. Almustapha na tsaye gaban closet, ya ma rasa kayan da zai saka, haka kurin baya son zuwa gidansu Aimana. Yaya zai yi kuma me zai ji yau idan ya ga Aimana a matsayin matar Abbas ba shi ba? Shi fa kwata-kwata bai so ma Ammi ta tarar da shi a gidan nan ba. Ƙarar da wayarsa ta yi yasa ya saka hannu ya ɗauki wayar. Ganin lambar Shahid ƙaninsa ne yasa ya picking call ɗin. "Hello," Mustapha ya faɗa. Shahid cike da ɗauki ya ce, "Yayan mu, albishirinka." "Kai, ni sa'anka ne? Kira na kai ka ce an ɗaura wa Aimana aure?" "Allah ba haka ba ne yaya. Kiran ka fa na yi maka Allah ya sanya alkhairi. An ɗaura aurenka da yaya Aimana." Da sauri ya zauna gefen gado yana dafe kansa. "Shahid, zan saba maka." "Shikenan yayan mu, idan an kawo ta gidanka sai ka yarda." Shahid ya katse wayar. Kafin Mustapha ya aje wayar, kiran Mas'ud ya shigo. A sanye ya ɗauki call ɗin. "Majnun, da mace ne ni rangada guda zan yi. Ango ango, kai ma ka kira ne ka tsokane ni ko? To duk kwaye kwa gama. Gidan bikin ma na fasa zuwa. Ko baka zo ba, ai za mu kawo maka amaryarka anjima. Duk da ita ma an ce tana can kwance babu lafiya. Ko ma dai menene, kwa haɗe anjima." Aje wayar yayi ya miƙe zai saka kaya, wani kiran ya sake shigowa. Tsaki yayi bai ɗaga kiran ba, ya ci gaba da saka kayansa. Sau uku ana kira bai ɗaga ba, bai ma duba ba, ya ci gaba da shirinsa. Kiran da ke shigowa babu ƙaƙƙautawa ne yasa ya ɗaga. "Anti Ruma," ya faɗa a hankali. Buɗa ta saki har sai ta saka ya janye wayar daga kunnensa. "Kai Anti Ruma, kar ki kashe min dodon kunne mana. Ango mijin amarya. Aure ya ɗauro." Kashe wayar yayi gaba ɗaya ya fita daga gidan zuwa gidan su Aimana can gadon ƙaya. Yana shiga 'yan uwa suka yo kansa ana ihun ango ango. Sarayya kanwarsa har da rungume shi. Anta Hassana ya bi da kallo ganin yadda take aika masa da wani kallo. Ƙarasawa ya kusa da ita ya gaida ta. "Burinka ya cika, Mustapha." "Anti, ni fa ban gane ba. Ke ma tsokanar tawa zaki? Ni sa'ar ka ce da zan tsokane ka?" Tsugunnawa yayi a gabanta, sai kuma da sauri ya miƙe ya shiga can cikin gidan, kai tsaye ɗakin Mas'ud ya shiga, inda ya tarar da Mas'ud da Mus'ab na cacar baki kamar za su daki juna. "Ya isa dan Allah," Musti ya faɗa yana riƙe Mus'ab da ke ƙoƙarin kaiwa Mas'ud duka. "Sake ni malam, ai duk bakin ku ɗaya, kun shiga kun fita an hana yarinya wanda take so. Mus'ab, zan naushi bakin ka wallahi." Mas'ud ya faɗa yana tashi daga wajen da ya zauna. "Kada kenan mana, maza taho kar ka fasa, kun sa yarinya a masifa, gashi nan da safen nan su manta nawa tunda ta ji wannan labari. Ya isa, wai yaushe za ku girma ku daina wannan halin ne? Kai Mus'ab, ka fita ido na fa. Tsaurin idon ka yayi yawa, ka tsaya kana sa'in sa da Mas'ud, sa'an ka ne, ma kina gani fa, na game, kai min shiru." Fu Mus'ab ya fice daga ɗakin zuwa ɗakin Aimana. Ammi na tsaye kan Aimana tana lallashinta akan ta yi shiru ta daina kuka. Mus'ab ya zauna kusa da Aimana yana lallashinta akan ta yi shiru ta ci abinci ta kwanta ta huta. "Mas'ud, gaba ɗaya kun sa ni a duhu, don Allah a warware min wannan al'amari. Aure dai ka sani an riga da an ɗaura da kai." Nan Mas'ud ya yi masa bayanin yadda abin ya faru. Nan take Mustapha ya yi sujjadar godiya ga Ubangiji a bisa wannan ni'ima da ya yi masa, babu zato babu tsammani. Miƙewa ya yi shi ma ya nufi ɗakin Aimana. Ammi kaɗai ya tarar a ɗakin, sai Aimana da ke can gefe kwance tana cikin blanket, da alama sanyi take ji. Ammi ta ɗago ta kalli Mustapha, farin cikin da ta hango shimfiɗe a saman fuskarsa ya sa ta murmusa ta ce, "Ango, masha Allah, Ubangiji ya sa alkhairi." "Amin ya Allah Ammi, na yi matuƙar farin ciki da wannan ni'imar da Allah ya yi min babu zato babu tsammani. Sai dai Ammi, na sani Aimana yanzu ba ta so na, ya zan yi?" Hannu Ammi ta ɗaura a saman laɓanta ta nuna masa Aimana da ke kwance saman gado. Zama ya yi kusa da Ammi ya ɗora kansa.
Saman cinyarta a hankali ya ce, "Ammi, kin ji gaba na faɗuwa yake yi." Yi ta karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Aimana da ke cikin bargo zuciyarta babu daɗi, ji ta yi kamar da ita Ammi take. Nan take ta fara ambatan Allah har bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Ammi ce ta fara fita daga ɗakin sakamakon kiran da Alhaji Kamal ya yi mata. Tana fita Musti ya ƙarasa inda Aimana ke kwance. A hankali ya ja bargon ya buɗe mata fuska, ya sumbaci goshinta tare da faɗin alhamdulillah. Ya sake sumbatar labbanta ya fita a ɗakin yana faɗin, "Sai mun haɗu a gidana, Aima." Yana fita wayarsa da ke aljihu ta yi ƙara. Da sauri ya ciro ta ya yi picking call ɗin. Cike da ladabi ganin abbansa ke kira. "Zo nan falon Daddy, muna jiran ka." Dam gabansa ya faɗi. A hankali ya taka har sashen Daddy, har ya shiga ɗakin gabansa na faɗuwa. Can gefen saman kafet ya zauna kusa da Yaya Mansur. A hankali ya fara gaida iyayen nasa da ke zaune a wajen. Alhaji Kamal ya fara cewa, "Na san ka riga da ka san abin da ya faru a ɗazu. Ga amana nan Mustapha, don Allah ka kula da Aimana." "Insha Allahu Abba." Sai maganar lefe da inda amarya za ta zauna. "Abba, bani zuwa gobe zan haɗa kayan. Batun wajen zama kuma Lagos nake son wucewa da ita." "Hakan ba zai yiwu ba Mustapha. Da a ce baka da wata matar da za mu yarda da hakan, amma yanzu idan muka amince da haka mun zama masu son kanmu kenan. Dole ka yi adalci a tsakanin matanka. Kar ka manta Aimana ba ita kaɗai ce matarka ba." Mace ta faɗi hakan. "Haka ne ma, shi ma a bani zuwa gobe zan yi magana." "Shikenan Mustapha, tashi ka je." Daddy ne ya yi magana a wannan karan. Miƙewa ya fita, su kuma suka ci gaba da tattaunawa. Musti kai tsaye gidansa ya wuce. Yana shiga gidan ya tsaya cak yana ƙarewa gidan kallo. Gidan ba wani babban gida ba ne, babban falo ne mai ɗauke da ɗakuna guda uku. Daga kai yayi ya kalli kafar benen, ba zai iya cewa bai taɓa hawa ba saboda babu kowa a ciki. Bismillah yayi ya hau saman yana ƙare masa kallo. A hankali yake zagawa. Babban falo ne sai ɗakuna biyu masu kallon juna, gefe ga babban kicin nan. Ko ina ya shiga ya duba daidai, kicin ɗin ne kawai babu komai a ciki, kamar wani ɗaki. Wayarsa ya ciro ya kira babbar yayarsa Anti Halima. "Ango," abin da ta ce kenan bayan ta yi picking call ɗin. "Kai anti, ke ma kin samu labari kenan?" "Na samu mana, mommy ke gaya min. Daman muna shirin fitowa zuwa gidan ma, yanzu kuwa nan gida za mu yo." "Okay, daman saman nan ne nake ganin ai mata zauna a cikinsa ko, da na shigo ina dubawa kuma sai na ga kicin ɗin babu komai, ba a gyara shi ba kamar na ƙasa." "Okay, bari na kira Anas ƙanin mijina ya zo ya gani, zai saka komai." "Okay, shikenan, sai kin ƙaraso." Sakowa yayi ƙasa, shiru gidan babu kowa. Kai tsaye ɗakin Sumayya ya buɗe ya shiga. Tana kwance tsakiyar gado, sautin kukanta kawai ke tashi. A can Jigawa kuwa kuka Abbas yake yi, Hajiya na gefensa ita ma kamar za ta yi kuka. Kallon Alhaji take yi kamar da tashi ta rufe shi da duka. "Wallahi Alhaji baka yi wa Abbas adalci ba. Abin da ya faru can tsakaninku ne, babu ruwan yaran nan a ciki. Amma saboda taurin zuciya irin taka ka tarwatsa musu farin cikin su. Kana ji yanzu an riga da an ɗaura wa Aimana aure da wani." Abbas sake rushewa ya da kuka kamar wani ƙaramin yaro. Ya miƙe yana zagaye ɗakin hannunsa aka. "Na shiga uku Hajiya, mutuwa zan yi. Wayyo ni rayuwata, kai cona ni Abbas. Baba, me na yi maka da kai min wannan abun?" Tsalle ya yi tare da buga kafaɗinsa kamar mai shirin fareti, ya kwasa da gudu zuwa ɗakinsa. "Alhaji, ka yi magana mana." "Na ce me? Kin san girman laifin da mahaifin Faruk ya yi wa mahaifina kuwa? Babu ruwanki a wannan lamarin. Ki zuba idanu kawai. Wallahi na gwammace Abbas ya mutu da ya auri 'yar Faruku." Miƙewa ya bar wajen, Hajiya ta shiga ɗakin Abbas, inda ta same shi a tsaye sai zagaye ɗakin yake yi, ya ma daina kuka, amma idanuwansa sun yi jajar. "Abbas, ba ni da kalmar da zan gaya maka face ka yi haƙuri." "Na riga da na haƙura Hajiya, na ɗauki ƙaddara, amma ki sani ba zan taɓa aure ba tunda na rasa Aimana. Haka zan ƙare rayuwata har abada, babu wata ‘ya mace da za ta maye gurbin Aimana a zuciyata da idanuna. Zan bar garin nan. Jiya Kanal ke gaya min sunana yana cikin waɗanda aka tura can kudancin ƙasar nan. Addu'a nake Allah ya sa a can a samu wani ya harbe ni na mutu, ko na huta da abin da nake ji a zuciyata." "Ba za ka mutu ba Abbas, za ka yi farin ciki insha Allah, za ka samu wacce tafi Aimana komai." "Babu wannan matar Hajiya, babu ita a nan duniya. Banda ni musulmi ne, na san kaddara, na yarda da ita, da wallahi yau sai na harbe kaina." "Subhanallahi Abbas, kar na kuma jin wannan kalami daga bakinka. Maza maza ka yi istighfari." "Hajiya, zan tafi, bana jin zan ƙara zuwa gidan nan har abada. Saboda yau baba ya nuna min iyakata. Allah ya tsare min kai Abbas, Ubangiji ya kare ka da kariyarsa, ya yi riko da hannayenka. Duk halin da zaka shiga kar ka manta da Allah. Ka riƙe Alƙur'ani mai girma da tsarki, zai sanyaya Maka zuciya a duk sanda ta yi zafi. Na gode Hajiya, na gode. Abbas ya faɗa tare da rungume Hajiyar tasa yana goge mata hawayen da yake zubowa daga idanunta. Har waje ta raka shi inda ya shiga mota, tana kallon Steven ya ja motar suka bar layin. Ko da ta koma gida kuka ta yi sosai na tausayin halin da Abbas zai shiga kafin ya saba da rashin Aimana. Addu'a take masa sosai babu dare babu rana. Almustapha ya ƙarasa kusa da Sumayya ya zauna nesa da ita kaɗan, kana ya ce, "Lafiya kike kuka?" Ɗagowa ta yi, kallo ɗaya ta yi masa ta sake mai da kanta ta kwantar tare da sake rushewa da sabon kuka. "Ina tambayar kikin mun shiru. Murja ce ta min waya ta gaya min an ɗaura maka aure da Aimana, kuma sai ta ce ki zauna ki yi ta kuka. Dole na yi kuka Musti, ni kaɗai a gidan ma ban ishe ka kallo ba, ina ga a ce ga Aimana a gidan nan. Ni kam na san tawa ta ƙare, ƙila ma saki na za ka yi." Ta sako daga kan gadon ta rarrafo kusa da shi ta riƙe ƙafafunsa tana kuka. "Don Allah yayanmu, don girman zatin Allah kar ka sake ni, ina son ka wallahi. Allah shine shaidata, ina son ka, ina ƙaunar zama da kai. Idan ka sake ni ban san yadda zan yi ba, ƙila ma mutuwa zan yi." "Ni na ce zan sake ki ne? Kin ci albarkacin Ammi da ta hana ni sakin ki. Da tuntuni in ma mutuwar ce da tuni kina kabari wallahi. Ki sani ko kaɗan bana son ki, bana ƙaunar ki. Dan dole nake buɗe idanu nake ganin ki a gidan nan. Kin ruguza min dukkan wani tsari na da burina, kin tarwatsa rayuwata. Sai dai alhamdulillah, yau Allah ya maido min da farin ciki na da burina. Duk wani mai baƙin ciki sai dai ya mutu. Ka yi haƙuri, sharrin shaiɗan ne da kuma son zuciyata. Ni dai na roƙe ka ka bani dama na gyara kurakuran da na yi maka." "Allah ya sa ki gyara, insha Allah," ta faɗa tana ɗora kanta a saman kafaɗarsa. Prof ne ya kalli yaransa gaba ɗaya da ke zaune saman kafet, gefe ɗaya kuma mace da surukanta guda biyu, Anti Ummi matar Yaya Mansur, sai Anti Ruma matar Yaya Munir. Zayyad da Zahid suna gefe suna wasa da Nur ɗiyar Yaya Munir. Aimana da zazzaɓi ya rufe ta kan kujera ta lulluɓa da hijabinta tana rawar sanyi. "Dad, zazzaɓin nan yayi zafi sosai, ya kamata a kai ta asibiti," Musab ya faɗa yana taɓa jikin Aimana. "Yanzu ai ba aikinmu ba ne wannan Musab, ka kira Mustapha ka gaya masa." Musab ya ɓata rai ya koma ya zauna yana danna wayarsa. "Dad, me ya haɗa ka da abban Mustapha? Tun safe ina cikin damuwa da son sanin abin da ya haɗa ku." Murmushi Dad yayi yana kallon Ma'aruf da ya masa wannan tambayar. "Ba fa wani abu ba ne mai zafi ya haɗa mu. Habu ƙauyen mu ɗaya da su, babban manomi ne, yayin da mahaifina Baffa yake makiyayi. Wata rana Baffa ya fito kiwo da shanunsa, ya yi nisa sosai har ya kusa isa burtali, gajiya ta kama shi. Ya zauna ƙarƙashin bishiya don ya huta, barci ya kwashe shi, kafin ya tashi shanunsa sun shiga gonar Iliyasu manomi sun cinye gaba ɗaya shukar take cikin gonar. Hankalin Baffa ya tashi sosai, sanda ya farka ya ga ɓarnar da shanunsa suka yi, ya kaɗa su zuwa gida. Da kansa ya je har gida ya samu Malam Iliyasu, ya gaya masa ɓarnar da shanun nan suka yi masa. Nan fa Iliya ya rinka masifa yana zage-zage, har abu ya kai su gaban mai gari. Mai gari ya yi musu sulhu, ya ce wa Malam Iliya ya ƙirga nawa ne ya kashe Baffa ya biya. Baffana ya amince zai biya komai, amma cikin dare Malam Iliyasu ya banka wa turken Baffa wuta, shanunsa suka ƙone gaba ɗaya. Sanda Iliyasu ya banka wa garken wuta, makocin Baffa Harɗo yana kallonsa, hakan yasa ya sanar da mai gari, ran mai gari ya ɓaci sosai. Hakan ya sa mai gari ya kori Iliyasu da iyalansa daga ƙasarsa. "Dad, ai ba baban Abbas ne ba ne ya kamata ya ji haushin mu. Mu ne ya kamata mu ƙullace su, don na tabbatar ɓarnar da aka yi wa Baffa ta wuce tasu." "Haka ne Ma'aruf, sai dai shi abin da ya sa Habu ya ƙullace mu, sanda aka kore su daga gari, sanadin haka ciwo ya kama Malam Iliyasu na baƙin cikin barin garin, wanda wannan ciwon ne ya yi ajalinsa, hakan ne ya sa Habu ya ƙullace mu. Allah ya kyauta." Ma'aruf ya faɗa ya tashi ya bar ɗakin. "Ma, ba ni ruwa na sha," Aimana ta faɗa tana daga kwance. Da sauri Musab ya tashi ya buɗe firij ya ɗauko ruwa mai sauƙin sanyi. Ya buɗe murfin gorar ya ɗago ta ya haɗa ta da jikinsa, yana mata sannu ya bata ruwan ta sha. Ta koma ta kwanta tana sauke lullubin da ta yi da hijabinta. Mas'ud ya fita daga falon yana danna wayarsa. Mustapha da ke kwance saman gadonsa, Sumayya na gefensa ita ma a kwance. Jin ƙarar wayarsa da ke ajiye saman bedside drawer ta kai hannu ta ɗauko wayar ta miƙa masa. "Lafiya zaka kira da tsohon daren nan?" Musti ya faɗa da sigar tsokana. "Kaga ni fa ba sa'an ka ba ne, yanzu sarkin ka nake, don haka ka girmama ni." "Sannu gyambo sarkin son girma. Yauwa yanzu dai ga Lailar ka babu lafiya. Dadi ya ce ka zo ka kai ta asibiti." Da sauri Musti ya miƙe tsaye ya zarma kullum mota ya fice daga ɗakin.
Wayyo Allah, me ya samu raina da daren nan? Ban sani ba, Masud ya faɗa tare da katse kiran. Musti sosai yake taka motar, yau kam ganin nisan Gadon Ƙaya yayi. Duk da kuwa babu wani nisa tsakanin NNDC quarters da Gadon Ƙaya. Sai da ya faka motarsa a compound ɗin gidan, gaba ɗaya kunya ta kama shi. Ga kayan da ke jikinsa, shi kansa sai da yi wa kansa dariya. Tirikwata ɗin wando ne ja a jikinsa, sai t-shirt baƙa wacce ta yi matuƙar kama jikinsa. Yanzu a haka zan shiga gidan nan? Mazewa ya fito daga mota ya shiga babban falon gidan, yana sanda, yayi sa'a kuwa babu kowa a falon. Haka ya bashi damar wucewa ɓangaren mazan gidan. Kai tsaye ya faɗa ɗakin Mas'ud. Ɗakin babu kowa. Buɗe closet ɗin Mas'ud yayi ya fito da wandon jeans blue. Yana ƙoƙarin sakawa, Mas'ud ya fito daga ban ɗaki. Tsorata yayi ganin mutum na ƙoƙarin saka dogon wando. Ya juya zai koma, Musti ya gan shi. Dariya na cin sa dan ya gano tsorata ya ce, "Kai dawo, ni ne fa." Ajiyar zuciya Mas'ud yayi, jikinsa duk a sanyaye dan ba ƙaramin tsorata yayi ba. Allah ya saka min dan wallahi ka bani tsoro. Kai wai ba za ka rage wannan tsoron naka ba, a haka kuma kake son sarayya? Cap ɗijan. Duk taron matsorata ne fa. In abun tsoro ya zo gidan naku babu wani jarumi kai da ita duk together. Dalla ajiye min wando na, na kina ajiye ɗin, zo ka raka ni ɗakin Aimana. Ni fa wallahi tsoron rikicinta nake ji. Ok, gobe ma idan an kai maka ita tsoron nata zaka ji kenan? Gobe kuma? Haba, sai Friday. Goben fa zan koma Lagos. In na koma zan karɓo hutun sati ɗaya ne na zo na more amarci na. Ka san Allah ba za ni ba, tana ma ɓangaren daɗi. Jar uba, wai kana nufin can zan shiga a haka da ƙananan kaya? Amma ka cuce ni da baka gaya min batun farko. Ni na hana ka ka nutsu kenan, ka tuna gidan sarakanka za ka zo? Ni dai raka ni please. Lallai naka wasa ne, bari ma ka gana kwanta. Dan Allah ka taimaka ka raka ni. Fitsarin nan zai zubo, tsoro nake ji. Gaba ɗaya suka tuntsire da dariya har da rungume juna. Ka san Allah aboki, in na tuna rayuwar mu ta boarding school sai na yi ta dariya ne kaɗai. Yanzu dai mu je na raka ka a rama wa kura aniyarta. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.